To, kamar yadda aka sani, tun lokacin yaƙin neman zaɓe shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawarin fito da wani tsari wanda zai taimaka wa ma'aikata da sauran masu ƙaramin ƙarfi ta yadda za su iya mallakar abubuwan more rayuwa ba tare da sun tsawwala wa kansu ko sun takura ba. Ma'ana, yadda mutane za su iya mallakar abubuwa da suka shafi gidaje, abun hawa, ko ma su biya wasu abubuwa da suka danganci harkar ilimi ko lafiya ba tare da sai sun takure kansu ko kuma a'a sun wato kai ga yin almundahana da satar kuɗin ƙasa ba. Domin kamar yadda shi shugaban ƙasa a kullum yake faɗa, irin wannan matsalar na cewa ba za ka iya samun gida cikin sauƙi ba sai ka je ka fidda kuɗi ka cokan.